Tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke da haɗarin hada-hadar kuɗi. Gwamnatin Kano ta musanta rahoton dakatar da harkokin mulki. Yoweri Museveni ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Uganda karo na bakwai. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Tarayyar Turai EU ta sanar da cire Najeriya daga jerin ƙasashe da ake kallo suna da haɗarin aikata laifukan kuɗi a ƙarƙashin tsarin yaƙi da halatta kuɗaɗen haram da kuma daƙile tallafawa ta'addanci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Hukumar Tattara Bayanan Sirri kan Kuɗaɗe a Najeriya ta fitar, inda ta ce dokar Tarayyar Turai mai lamba AUC 2025 da 8460, wacce aka amince da ita a ranar 4 ga watan Disambar shekarar 2025, ta yi daidai da sabbin matakai da ƙungiyar FATF ta ɗauka a taronta na Oktobar shekarar 2025. Sanarwar ta ce wannan mataki zai fara aiki daga ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2026, inda kuma aka cire ƙasashen Burkina Faso, Mali, Mozambique, Afirka ta Kudu da Tanzania daga jerin, bayan da suka cika sharuɗɗan da FATF ta gindaya wajen gyara matsalolin da aka gano a fannin yaƙi da safarar kuɗaɗen haram da tallafawa ta'addanci. Jirgin saman Qatar Airways ya yi saukar gaggawa a filin jirgin sama na Murtala Muhammed da ke Lagos bayan da aka samu matsalar fasaha jim kaɗan bayan tashinsa. Majiyoyi a filin jirgin saman sun shaida cewa matuƙin jirgin ya sanar da masu kula da zirga-zirgar jiragen sama cewa an samu matsalar na'ura bayan 'yan mintoci kaɗan da tashi, inda ya nemi izinin saukar gaggawa kuma nan take aka ba shi izini, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Jirgin na ɗauke da mutane 260 wanda suka haɗa da fasinjoji 248 da ma'aikatan jirgin 12. Kamfanin Qatar Airways na amfani da jiragen Boeing 787-800 da 787-900 a zirga-zirgarsa tsakanin Doha da Lagos. Gwamnatin Jihar Kano ta musanta rahoton da ke iƙirarin cewa wani umarni daga Gwamna Abba Kabir Yusuf ya dakatar da harkokin gudanar da mulki a jihar. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na sakataren gwamnatin jihar, Musa Tanko Muhammad, ya fitar, gwamnatin ta ce umarnin da aka bayar na wucin gadi ne kuma na kariya, wanda aka ɗauka bisa ƙa'idojin kuɗi da bin doka. Sanarwar ta ce umarnin, wanda ya dakatar da miƙawa gwamna wasu fayil-fayil na wani ɗan lokaci, an bayar da shi ne a ƙarshen watan Disamba, lokacin da kasafin kuɗin 2024 ya ƙare, yayin da kuma ƙudurin kasafin kuɗin 2025 ke gaban Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ƙungiyar Kiristocin Arewacin Najeriya ta bayyana alhini kan rasuwar babban limami na wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi, jihar Filato, Imam Abdullahi Abubakar, inda ta bayyana shi a matsayin babban abin koyi wajen jarumta. Ƙungiyar ta ce rasuwar malamin addinin mai shekaru 92 na nuni da rasa wani ginshiƙi da ayyukansa ba su kallon addini ko ƙabila a tarihin Najeriya. Marigayin ya shahara a matakin ƙasa da ma na duniya a watan Yunin shekarar 2018, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a Barkin Ladi. A wancan lokaci ya buɗe masallaci da gidansa domin ba wa ɗaruruwan Kiristoci mafaka, inda ake cewa ya ceci rayukan kusan mutane 300 kuma ya ƙi miƙa su ga maharan duk da barazana da aka yi masa kan rayuwarsa. Hukumar zaɓe ta ƙasar Uganda ta sanar da cewa shugaban ƙasa Yoweri Museveni ya sake lashe zaɓe karo na bakwai. Museveni mai shekaru 81 ya samu kashi 71 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda hukumar ta bayyana a ranar Asabar. A cewar rahoton da kafar Al Jazeera ta wallafa, Museveni ya doke babban abokin hamayyarsa Bobi Wine mai shekaru 43, wanda ya samu kashi 24 cikin ɗari na ƙuri'un. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Tarayyar Turai ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ke da haɗarin hada-hadar kuɗi. Gwamnatin Kano ta musanta rahoton dakatar da harkokin mulki. Yoweri Museveni ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Uganda karo na bakwai. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Halisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.